Adam yana gudun mutuwa kowane lokaci, kuma mutuwan nan tabbas sai ta same shi. Za ka ga mutum kusan kowa da kowa ne ma, inda ba wadda hatsari ya same shi ba ya mutu lokaci guda. Amma idan rashin lafiya ne, ko mun shekarun mutum, ko ya wuce shekara 100, in bai da lafiya za ka ga da 'yan uwansa da shi kansa ana ta neman magani. Neman maganin nan ba a gajiya, wani zai kai har waje za a fita, ya tafi Ingila ne, tafi Jamus ne, tafi Amerika ne, tafi Jidda ne, da dai sauran ƙasashe da ake ganin tsari na kiwon lafiyarsu yana da kyau, ya fi namu in munan Najeriya kenan. Za ka ga za a yi ta kaiwa da kawowa, ta a gama kaiwa da kawon kuma a zo a mutu din. Abinda ake jin tsoro din ko ake ƙi dole ne sai an mutu din. Za ka ga ƙasashen da aka ce sun ci gaba din wajen kiwon lafiya, to duk da ci gaban su ai bai hana mutuwa ba. Sarki Fahad na Saudiya, wadda ya jima da rasuwa, wadda bayan sa ne Abdallah ya hau, Abdallah shi ma ya zo ya rasu, yanzu Salman yake kai. Za ka ga an yi ta masa jinya, an masa ta jinya, an yi ta masa jinya asibitin kasansa da ma na ƙasashen waje, wadda muna ganin cewa kiwon lafiyar Saudi Arabia, tsarin kiwon lafiyar su yana da kyau. Amma duk da haka an yi ta masa, an yi ta masa, aka ga na kasan bai isa ba, aka yi na ƙasashen waje. Amma me ƙarshen dai? Abin da ake jin tsoron da shine tarar mutuwa din. Aka ga mutum wanda ke raye, rashin lafiya dai same shi, a yi ta magani, a yi ta magani. An san mutuwan nan dole ne, amma dai ba a barin maganin. Haka ana maganin har ya zo ya mutu. To kaga Allah ya gaskiya, ya ce mutuwan nan ba da kuke gudu masa, duk yadda kuka yi sai an haɗu wata rana. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Duk inda kuke, duk maganin da kuka yi, sai an haɗu wata rana. Ga mutuwa ga magani, wanne ne za a daina? Babu ɗaya. Ba za a daina yin magani ba, ko ba za a daina mutuwa ba. To tun da shi haka ne, me ya dace ga mutum? Sai ya tanadin mutuwa. Kai tanadin mutuwa. Mutuwa ma ga mai hankali ba ita ce babban abin tsoro ba, ita ma abin tsoro, amma ba ita ce babba ba. Babban shine mai zaka tarar. Yanzu duk wanda suka mutu, wani hali suke ciki? Allah ba mu sani ba, ba mu san halin da suke ciki ba. Ba dawowa, balle su ce a mun je mun gani, yanzu bari mu zo mu gyara aikin mu. Ba dawowa. Kaga wannan ita ce fitina din. Amma zafin mutuwa zai iya wucewa bayan an riga an mutu a lokacin mutuwa din. Amma kuma to me za ta tara wajen kabari din? Ina ne masaukin mutum? Ina za a sauke shi? Allah, Allah kai mana gafara, Allah ka gafarta mana. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Lalle mutuwa da kuke gudu mata kullum za ta same ku, za a haɗu. Bayan an mutu, thumma turadduna ila alimil gaibi, sai a maida ku zuwa ga Allah masanin gaibi. Kowa ya mutu wurin Allah dai koma, ba inda zai je. Allah ɗin nan shine alimul gaibi, siffarsa ce masanin gaibi. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Gaibu shine abin da ya fi kowa mutum baya ganin sa. Wa shahadati ay alaniyatan, da abin da yake fili kenan, wanda kai ma za ka iya gani, to duk Allah ya sani, yana shaidan komai, ba abin da ke buya masa. Kai ganinka da ganina da shaidana da shaidanka takaitacce ne. Yanzu ne abin da ya fita cikin masallacin nan bana ganin sa. Kai akwai abu ma da ke masallacin ma bana ganin sa. Abubuwan da ke cikin ajihunanku ko kuka ɓoye ko kuka ban sani ba, amma Allah ba
ya sani.
La takfa minhu khafiya. Abin da ke buya ma Allah, ya san komai. Sai ya sa masu ɓoya cikin ɗakuna ko hotel hotel da lojin lojin suna saban Allah, su ji tsoron Allah. Duk inda suke suna tare da Allah, da iliminsa da ganinsa. Kuma fa yunabbi'ukum, zai bai ma kowa mu labari, ya masa sakamako bima kuntum ta'malun, da abin da mutum ya aikata. Rana kaza kai laifi kaza, ga sakamakonka. Sai dan Allah ya gafara kuma, da ke shi mai gafara ne, to shikenan. Amma in dai ba gafarta mutum aka yi ba, sai an masa azaba. Allah ka tsare mu, Allah ka mana gafara.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati, ay idza udhina lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa zarul bay' zalikum khairul lakum in kuntum ta'malun. Allah ya ce ya ku musulmi wanda suka yi imani, ranar juma'a, rana ta yau kenan, idan lokacin sallah yayi aka kira sallah, Allah ya ce ta ku tafi masallaci. Fas'au ila dhikrillah. Zikirillah a nan wasu na cewa ita ce huɗuba, waɗansu na ce ita ce sallan kanta. Zikirillah, fas'au, ku tafi, ila zikirillah, wasu ce zuwa ga huɗuba, wato ku yi sammakon zuwa ku ji huɗuba, dan wa'azi ne ita huɗuba, ko kuma ku yi gaggawa ku tafi zuwa wajen sallah, zikirillah. Wa zarul bai'a, ku bar saye da sayarwa. To saye da sayarwa ne kawai mutum zai bari? Misali wanda yake wata sana'a, carpentry, ko yana fenti, ko yana wani abubuwa, wasu ayyuka dai wanda ba sai da sayarwa ba, shi ba zai bari ba? Shi ma zai bari. Amma nan me yasa ka ambaci ciniki kawai? Saboda shi ne mutane suka fi yawan yi, shi ne kuma ya fi shiga zukatan 'yan kasuwa, ba su son bari, musamman lokacin da yake tsammanin kwastomansa da ya zo. Daga wasu garuruwa 'yan kasuwa ba ma na juma'a ba, hamsin salawatu na yau da kullum, ka ga ba zai iya rufe shagonsa ya tafi masallaci a yi jam'i da shi ba. Wani kamar kaje Kano ma ka ga 'yan kasuwan sunna, ka ga a cikin kayan nasa yake sallah. In mai tsaye ya zo, ka gana masa ishara da hannu cewa ya jira shi kare tafi, ya jira shi.
Sosai.
Da suna haka, ni na sani haka, jira shi kare tafi, wato kare asaran kwastoma, kare asaran zabun ɗinsa, kare asaran zaba'in nasa, kwastomomin su kare asaran su, haka su jira shi. Lali ya manta rabonka ba zai wuce ka ba rabonka. In rabonka ne, ko ya tafi zai dawo, in ma tafin wani zai zo. To amma mutane da rashin haƙuri da son abun duniya da neman kuɗi, sai kaga sun yi buris da wannan umarni can, wazarul bai, kubar saye da sayarwa. Haka na wanda ke aiki a kamfani ko a ma'aikata, kowa inda musulmi ne wajibinsa ne in an kira sallah ya tafi. Allahumma illa sai dai wanda ke gadin wani guri wadda in ya tafi za a yi barna, za a yi sata, to shine malamai suke ganin dama dama ake ganin wannan umarni zai iya faɗuwa akan saboda darura, sai a zahar ɗinsa a ma'aikatansa ko a kamfaninsa, saboda in ya tafi da zuwa yi barna. To wannan shine. Amma ba ka mutum lafiyarsa kalau, baya halin tafiya, mazaunin gida, to baya da wani uzurin da zai hana shi zuwa masallaci ranar juma'a. Dole tafi ranar juma'a, tafi da shi. Kuma zuwa da wuri yana da lada. An faɗakar, an faɗakar, amma mutane ba su son zuwa juma'a da wuri ba. Har liman da zai hau kan mimbari ya fara huɗuba ko ya fara fassaran huɗuba din, wanda fassaran huɗuban kuma akwai fawaid a ciki, akwai mustafadat a cikin fassaran huɗuba. Kamar mu yanzu da masallacin huɗuba mu ta larabci mukan yi ta a taƙaice ne, saboda yawancin mutane ba larabci suke ji ba. Sai mu yi fassaran ta kawai mu ba da ma'ananta da Hausa, shine ke ɗaukar lokaci. Amma na larabcin tunda ba ji ake mu takaita. Amma mun so na larabcin ma za mu takaita, ai tai ai tai, to amma ya zama kamar wani tautology ne, maimaita wani abu ne wanda shi kusan bai da fa'ida ko fa'idarsa kaɗan ne. Yawancin mu Hausawa ne, kuma da Hausa ake yi ba da wani yare ba. To dan fassaran huɗu ma sai kaga mutane da yawa yana tsere musu, ba sa zuwa. Yar wacce ake da larabci ma dan wasu mintuna, kaga waɗansu yana tsere musu, zai zo dan kafe ɗinsa ne bakin hanya, gub gub gub, kenan ya dungura tafi abunsa, sai wani sati kuma. Tutur haka yake magana. A mutum ya zo da wuri a bashi lada kamar ya yi sadaka da raƙumi, bai shafe shi ba. Ya zo na biyu kamar ya yi sadaka da saniya, bai shafe shi ba. Ya zo kamar ya sadaka da rago, bai shafe shi ba. Ya zo da wuri kamar ya sadaka da kaza, bai dame shi ba. Ya zo ƙarshen lokaci kamar ya sadaka da kwai, bai dame shi ba. Shi ba ruwansa da wannan, har ƙasa kawai yake. Tunda ya ce zo masallaci, dai zo ya dungura ya tafi abunsa. Me aka yi, me aka yi, shi bai shafe shi ba. Da wannan hayaniya har mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Da wannan hayaniyar duniya da duk wani abin da kake wanda ba ibada ba, hayaniya ce. Ko me kuwa kake, in dai ba ibada na kake yi ba, ko karatun Qur'ani, ko jin wa'azi, ko sallah, ko wani abu, duk hayaniya ce. Hayaniya ce kawai ta duniya. Kafin kai wani yayi ya tafi, kafin kai wani yayi wani hayaniya tafi, kuma kai baka da kai ka tafi. Amma mutane ba sa koyan darasi. Allah ya ce wa zarul bai'a, ku bar saye da sayarwa. Zalikum khairul lakum, ku bar saye da sayarwa nan ku tafi masallaci. Allah ya ce shi muku abu, ya muku alheri, ya yi muku alheri da wannan hayaniya din. Amma in kuntum ta'lam, da kun sani, da kun sani. Amma mutane da yawanci ba su sani ba. Allah ya sauka. Na'am.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah ce idan aka gama sallah, wato sallar juma'a kenan, Fantashiru fil ardi, ku watsu a cikin ƙasa, wato wuraren da ake hada-hada, ku je ku yi kasuwancin ku. To, ka'idan da malamai suke tafiya a kai, musamman na luga, musamman malaman tafsiri, suke cewa al'amru ba'da al-hadari lil ibaha. Malaman usul ma suna tafiya akan wannan ka'ida, al'amru ba'da al-hadari lil ibaha, cewa idan aka yi umarni wanda gabanin ayi umarni din akwai hani akan wannan abun, to umarnin da aka yi na baya yana zuwa a matsayin halacci ne, ba wajibi ba ne. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. Duk wani umarnin da aka yi shi wanda gabanin a yi shi an yi hani, to wannan umarni na ba wajibi ba ne. In ka ga dama ka ga dama kar ka yi. To nan ma abin da ya faru kenan. Kaga can aka ce wazarul bai'a, aka hana kasuwanci, ba an hana ba? To yanzu kuma sai aka ce ku je ku yi kasuwanci. To a cewa da aka ku je ku yi kasuwancin nan halal ne, in ka ga dama ka yi kasuwanci, ka ga dama kar ka yi. Domin ba dan ya zama halal ba, zai kasance kenan wajibi ne kenan bayan sallar juma'a kuwa sai ya je ya yi kasuwanci. Kaga ba haka ba ne, a'a, lil ibaha ne, in ka dama ka je, in ka dama kar ka je. Me yasa? Saboda da can an yi hani, an hana kasuwancin, to yanzu kuma an ce ku yi. To ashe wannan umarni na baya ɗin nan umarni ne wanda shike na menene? Na halacci. In ka ga dama ka yi kasuwanci, ga dama ka zauna a masallacin ka yi ta karatun ka na Qur'ani, in ka ga dama ka yi zikirin ka, in ka ga dama ka je ka yi baccin ka, in ka ga dama ka tafi gonan ka, in ka ga dama ka yi koman ka, ba sai kasuwancin ba, wannan halal ne. Saboda haka nan umarni kala kala ne. Akwai umarni da yakan zo lokacin ma lil irshad ne, wato shawara ake bawa mutum. Allah zai umarni yana baka shawara ne. Wani lokacin amma Allah zai umarni shawara yake baka, ba wajibi ba ne. In ka ga dama ka ɗauki shawara, in ka ga dama kar ka ɗauka, wannan kuma ya rage naka. Saboda haka umarni kala kala ne. Malaman usul duk sun kawo irin waɗannan umarni din kala kala, wanda za a bambance tsakanin na wajibi da wanda ba wajibi ba. Wabtagu min fadlillah, ku je ku yi kasuwanci, ku nemi falalan Allah. Kenan duk abin da ke ban ƙasa da muke saya muke sayarwa na wane ne? Na Allah ne, falalarsa ne. In ya ga dama sai ya kame, in ya ga dama sai ya riƙe, in ya ga dama sai ya sa abin ya yi tsada da kuɗinka ba za ka iya saya ba. Kamar yadda yanzu ake fuskantar irin wannan abubuwa na saye da sayar, ga sunan sun yi tsada. Abin da kake iya saya yanzu kai wasa sai ya gagare ka. Abin naira 1 ya koma naira 2, abin naira 10 ya koma naira 20 ko ma sama da haka. Haka rayuwa take ta tafiya, kullum tana ƙara tsada. Allah ka tsare mu. Haka ko mun tsada, kai addu'a Allah ya baka abin saye. Dan da abun zai yi arha ma kuma ka rasa kuɗin saye. To kaga an yi ba yi ba. Ko mun tsada abun, Allah ya baka abun saye, magana ta ƙare. Ko mun arha abun dai baka da kuɗin saye kuma An shiga tashin hankali.
an shiga tashin hankali.
Yasa kullum muke roƙon Allah, Allah ka rufa mana asiri. Yawa, duk tsadan abun dai Allah ka ba mu abun saya.
Amin.
Yawa, yanzu muna jin cewa wai shekara mai zuwa watan February za a ƙara mai, litan mai za ta ƙaru. Maimakon muna kuka ma a 160 da wani abu ɗin, za ta iya komawa 300 ko ma sama da haka. Allah ma ya san iya abun. Wadda muna wani lokaci ne wadda su masu mulki ba sa tausayin talaka, ba sa tunanin mai dai je ya zo. Yawwa, ba sa tausayin talaka. Wannan shi kawo abubuwan da duk suke ta lalacewa, suke ta gurɓacewa. Mu ma sakamakon laifukan da muke yi wa Allah dare da rana, Allah ya jarrabe mu da irin waɗannan shugabanni. Yawwa, dan jarrabawa ce. Yawwa, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Allah ya ga dama cikin lokaci guda sai kawar da su. To amma mu dandani laifukan mu da muke yi wa Allah dare da rana. Li yazuqa wabala amrihi. Yawwa, ko ya dandani laifin da yake ma Allah, ko a fili ko a ɓoye. Allah ka tsare mu. Wazkurullaha kathira, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ambaton Allah mai yawa shine irin subhanallahi wa bihamdihi, wala ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Duk lokacin da ka samu dama ka yi, shine ambaton Allah mai yawa. Ko karatun Qur'ani, shi ma ambaton Allah ne. Da littafin Allah ka karanta, shi ma littafin Allah ne. Yawwa, kada bakinka ya bushe daga ambaton Allah, ya zanto bakinka ɗanye ne, zama ratab fi zikrillah. La'allakum tuflihun. Allah ya ce in kun yi haka tabbas za ku samu rabo, shine aljanna. Allah ka ba mu aljanna.